أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الكرام. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, kuna kallon wannan tasha ta UG Channel mai albarka. A wannan karan za mu kawo ainihin karatu na fiƙihu, wanda fiƙihu ana matuƙar buƙatuwar shi a rayuwar ɗan adam baki ɗayan shi. Shi fiƙihu kana iya kasa shi abu uku. Na ɗaya, fiƙihu ya ƙunshi ibada, ibada wadda take tsakaninka da mahalicci kenan, bawa da mahalicci. Na biyu, ya ƙunshi abin da ya shafi kuma mu'amala, mu'amala wanda ya shafi zamantakewa, bashi, aure da sauransu. In ka ɗauki na uku, kana iya cewa kuma ya ƙunshi, ya dunƙule rayuwa baki ɗayanta, wanda shine a'am. To da farko za mu riƙa karanta ainihin babubuka na littattafan da maraji'ai suka haɗu gaba ɗaya. Duk maraji'an duniya sun yi ittifaƙi akan abin da za mu kawo, saboda akwai maraji'ai da bambancin ainihin 'yan uwa da wasu suna taƙalidi da wani. To za mu faɗi abin da dukkansu sun haɗu a kan shi, ko kuma mu ce mashhur nasu. Misali, idan maraji'ai 100 ne, to kishi 90 ko 95 haka suka tafi a kan shi. Alhamdulillah, da farko dama kowane babi yana fara ne da at-taqlid, al-ijtihad, at-taqlid. Ijtihadi na da nashi ma'ana, taqlid na nashi ma'ana. Da farko shi at-taqlid shine wato wata wazifan da tafi hawan mafi yawan al'umma. Mukan ce ma mutum ami. To ami a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam shine duk mutumin da ba mujtahidi ba. Mu kuma muna da wani yare, kamar in ce ko a harka mukan ce ba ami, wannan wanda bai fahimci harka ba, wannan ma'ana ce ta daban. Amma ma'anar da malaman fiqh suka tafi shine ba'ami shine wanda ba mujtahidi ba, shine ba'ami. A gurguje za mu ɗauki nuƙuta wadda take magana akan taqlid ɗin kafin mu je ga ijtihad. Yajibu ala kulli mukallafin an yuharriza imtithal at-takalif al-ilzamiyya al-muwajjaha ilayhi fi shari'a al-muqaddasa. Ya wajaba ga dukkanin mukallafi. Waye mukallafi? Shine mutumin da yake baligi. Shi ma za mu zo a babin annan gaba. Baligi a gurguje, namiji daga shekara 15 ne, shekara ta watan musulunci. Mace daga shekara 9 ne, abinda mafi rinjayen maraji'ai suka tafi. Na'am, wasu maraji'ai kaɗan ƙwaran gaske sun ɗan samu saɓani. In mun zo muhallin za mu yi wannan magana. Ya wajaba ga dukkan wanda ke mukallafi baligi kenan, ya zama na cewa ya tantance ayyukansa, in imtisalu taklif nashi, ya zama ya tantance shi wanda Allah ta'ala ɗora mashi, wanda zai fuskanci ibada gare shi na shari'a ta musulunci mai tsarki. Wa ya tahaqqaqu zalika bi ahadi umur. Ana samun wannan yana ingantuwa ɗaya daga cikin al'amura. Na ɗaya, al-yaqinu tafsili, wato yaqini rarrabe, wato wanda aka yi shi gaba ɗaya ya samu yaqini akan cewa wannan abin ya hau kansa. Sai na biyu akwai al-ijtihad. Al-ijtihad shi kuma shine ijtihadin da zai zamo mujtahidai ne suke da irin wannan ainihin manzila ɗin. Sannan akwai at-taqlid. Taqlidi shi kuma wanda bai kai wancan matakin ba kamar da muka ba da misali a farko. Sannan al-ihtiyat, ya zamo yana ihtiyadi, shi ma za mu yi bayanin shi filla filla. Ihtiyadi a dunkule zai ɗauki wato ya ga cewa ya sauke abin da yake a kansa a bisa ɗayan abu kaza, wato ya ɗauki wannan fannin ko wannan, to amma ya zama da cewa ya dai sauke wazifan taklifin da ya hau kansa. Wa bima anna mawaridul yaqin at-tafsili fil galib, ya ce to wuraren da ake ce ma yaqini da muka fara magana rarrabe, fil galib mafi rinjaye, tanasiru fi daruriyat, ta taƙaitu ko ta kumshi abin da suke daruriyat. Daruriyat su ma ba za mu ɓata lokaci akan su ba. To masha Allah. A daruriyat muka ce su ne wanda suka kumshi ainihin wato wajibat kamar sallah, azumi, zakka, hajji, su ne ake cewa daruriyat. Fala manas lil mukallaf fi ihraz al imtithali fi ma adaha. Ba wata mafita ga mukallafi in ya zamo aikin ibada shi zamo wanda aka san wannan ne zai, to babu mafita ga shi, dole sai ya wannan. Min al akhdh bi ahdi thalathati al akhira, ya ɗauki daga cikin wato ɗayan ukun nan na ƙarshe, ko dai zamo shi mujtahidi ne, ko zamo mai taqalidi ne, ko kuma zamo mai ihtiyadi ne. To alhamdulillah, abinda muka samu a nan cikin wannan littafin da muke ta taɓa.
Wato wanda ya ƙunshi ainihin masail muntakaba ne wanda Said Ayatollah Sayyid Sistani hafizahullah yayi, wanda mafi yawan kuma fatawoyin shi sun dace mafi yawan su da fatawoyin Said Ayatollah Said Imamu Ali Khamenei hafizahullah. To abin da suke magana kenan. Yace al-ijtihad, shi ijtihadi, huwa al-istinbatul hukmi ash-shar'i min madarikiha al-muqarrara. Shi abin da ke ijtihadi shine wato mutum ya samo, ya gano, ya fito da hukunce-hukunce na shari'a daga wato inda ya zama ya sun riski ainihin wato ya risko daga littattafai. Almadariku ya ce muƙarrara shine Alƙur'ani da hadisi. To sanin wa'annan dole sai mujtahidi suke da yancin su gano wannan. Fakam da yawa wasu sukan yi magana da ɗan uwa mabiyin Ahlul Bait alaihi salam, to in suka ji ya ce ya ɗauko abu daga mujtahidi wani, sai su ce shi me yasa ba zai ɗauko hukunci ba? A'a, mu wurinmu ba kowa ne zai zama mujtahidi ba, ba yi ba, ba kowa ba ne ba, kaɗan ne Allah ta'ala ya ma irin wannan baiwa wa'anda za su yi irin wannan al'amarin, ba kowa Allah ya yi ainihin hore mai wannan ba. Saɓanin yan uwanmu su Ahlus sunna wal jama'a, za ga duk da dai su ma sun kulle ƙofan ijtihadi, to amma kuma a dunkule wasu su da yawa suna ijtihadi a dunkule ba a sani ba, duk da cewa misali ba su kai matakin yi ba. Za ga malami kila cikin unguwa ma bai suna ba, to amma zai ɗauko a miyar tambaya, sai kawai kaga ya ɗauko hukunci ya ba da, ya ce ya yi duba hadisi kaza da aya kaza ya yi bayani, kaga abin da ya fahimta kenan. To in ya zama haka, to zai zama cewa al'ummar mu kowa ma mujtahidi ne kenan, kowa na iya zama hakan, saboda abin da ka fahimta shi za ka yi magana. To wannan mu muna da wannan taharruzin, dole sai mujtahidi kuma ilimin shi da mustawa ɗin shi za ta kai shi ga wannan, kuma zai tabbatar da yaƙini ta hanyar tambayoyi da aka yi mishi, ahlul khubra sun tabbatar da wannan lalle mujtahidi ne. To shine abin da yake magana. To a taqlid shine ce waya kafi fihi tutabiqul amali, ya zama dacewan aiki ma'a fatawal mujtahidi, wadda ta dace da fatawar mujtahidi, allazi yakunu qawluhu, wanda ya zama faɗan wannan mujtahidi din hujjatun fi haqqihi, hujja ce akan haƙƙinsa, fa'ilan ma ihrazi mutabaqatihi la, kai tsaye da an ga wani abin da ya magana tabbas hujja ce ga al'umma, in ya faɗa babu wani abin da zai zama kaman makawa ko ne kawo wani raddi a kan shi. Imamuna As-Sadiq Ja'far Sadiq alayhi salam ya yi magana akan cewa su faqihai yi masu raddi yi ma ainihin sahibul asr zaman ne, yi ma sahibul asr zaman raddi yi ma manzon Allah raddi ne, yi ma manzon Allah raddi yi ma Allah raddi ne, wanda kuma yi ma Allah raddi to kuma ya bar musulunci. Saboda haka wa'annan mujtahidai muna da su da yawan gaske masu ainihin mahimmanci kuma sun shahara a duniya. To maganar su dole hujja ce ga al'umma, wanda duk shi ba mujtahidi ba ne to ta zama hujja gare shi, sai dai in ya je ya shi zama shi ma mujtahidi yanzu shi ma sai ya kawo ta hujja, to yanzu kuma babu laifi. Wal muqallad, shi mai taqalidi, wal muqallid qismani, muqallidi shi wanda ke yin taqalidi to kishi biyu ne. Na farko akwai man laysat lahu ayyata ma'arifa, wanda bai san wata ma'arifa ba, bi mudariki al-ahkam shari'a, bai san wani hanya da zai bi ya riski shari'a ba. Misali kila zuwa ya kama ayyuka, yana aikin ibada, yana aikata wasu abubuwa bisa hasashen shi, a lokaci guda zai zama muƙallidi ne shi, amma yana yi da kamar hasashe ke gani, sai dai mi yana da haɗari. In aikin shi ya zama ya saba fatawan mujtahidin da ya koma akan shi, to kuma ya asara aikin shi. In kuma sa'a da ya gano ya kamata ya yi taƙalidi da mujtahidi fulan, to sai bi shi, to kuma zai zamo in ya daidai da fatawar shi to alhamdulillah aikinsa sun yi. Sannan akwai mallahu hazzun min al-ilm, akwai wanda Allah ta'ala ba ilimi biha ga wannan, wa ma'a zalika tare da wannan kuma la yaqdiru ala al-istinbat, amma kun bai da ikon yayi istinbatin hukumi, hukunci, ya gano wani hukunci ya ba da fatawa, amma kuma yana da ilimi, yana iya karantawa, yana iya dubawa, yana iya wasu research da sauransu, amma bai kai matsayin da zai zama yayi ainihin wato ba da fatawa ba. Kaga shine kila wanda za ka ɗauka matsayin mai ihtiyadi. To amma ga ihtiyadin ya kawo guda, shine sai ce al-ihtiyad, daga ciki akwai ihtiyadi, wa huwa al-amalu, me ihtiyadi shine aiki allazi yatayaqqanu ma'ahu bi bara'ati zimmati, kamar abin da na faɗa ɗazu, shine wanda in mutum ya yi shi to yana da yaƙinin ya sauke abin da ke kansa, ya sauke hukuncin da Allah ya ɗora mishi ya ce yi.
Ma'al waqi'i al majhul, tare da abin da afku daga abin da ya jahilta. Yanzu da ya kalli fatawa ta wani mujtahidi ko kuma mujtahidi ne guda ya yi fatawa ɗin, to sai zamana nan ya ce a kaza, nan ya ba da wani ihtiyadi a kan shi. To akwai inda mai ihtiyadi zai iya bi ya ga cewa in yi wannan ya sauke wannan. Alal misali, kamar fatawan da su Said Ayatollah Imam Khomeini qaddasallahu ta'ala nafsa zakiya ya ba da, wanda kuma ya yi daidai da fatawan Said Qa'id, yana cewa idan mutum yana a gari mahallin garinsa ko kuma garin da ya istiƙirari sama da kwana 10, wanda kaga babu ƙasar gare shi, to sai zai tashi daga garin da yake zuwa wani gari, ko kuma daga garin da ya sauka garin ya yi kwana 10 a cikin shi, wato baya ƙasar, to amma zai tafi wani gari makusanci daga inda yake. Sai ce to in daidai lokacin sallah ne, misali zawal ta yi, sai bai yi zuhuraini ba, amma sai kawai hau mota ya tafi, amma zawal ta yi mashi a garin da yake. To yanzu idan ya isa a wancan garin zai yi wajibin shi, in inda ya je ƙasar ce a kan shi zai ƙasaru. Idan kuma inda ya je kuma can kila shi ma kwana 10 za shi ma zai tamam. To amma sai Imamu Said Qa'id sai ce to amma tare da haka zai yi abin da ake ce ma zai yi sallah kala biyu, zai yi tamam, zai ƙasar. Alal ihtiyat, wato alal ahwadi a istihbaban, an so ya yi sallan zuhuraini, ya zuhur huɗu kuma ya zo ya zuhur ƙasar, ya yi asar huɗu kuma ya yi asar ƙasar. To kaga wannan ihtiyadi ne nan wannan. To dama ba kowa san wannan ba, kamar da Said Qa'id ke cewa da Imam Khomeini qaddasallahu ta'ala nafsu zakiya suke cewa wala a'rifu zalika illa al-qalil, ba wani san wannan sai in kaɗan, ba kowa ne san wannan ba. To shine yake cewa ya san cewa ya aje wannan. Wa hadha huwa al-ihtiyadul mutlaq, shi ake cewa ihtiyadi mutlaqi. Wa yuqabilu al-ihtiyadul an-nasbi kal ihtiyadi bayna fatwal mujtahidaini. Yawwa, akwai shi kuma ihtiyadi wato ya kishanci wannan, akwai wani ihtiyadin da shi kuma ya sa wannan, amma ihtiyadi ne shi kuma kamar tsakanin mujtahidai guda biyu. Mujtahidai ne, ya alamu ijmalan bi amaliyati ahadihima, ya sani a dunkule bi alamiyya cewa ɗayan su ya fi ilimi. Wa sayji'u fi al-mas'ala, ya ce to za mu zo da wani a cikin mas'ala ta gaba, za mu bayani ya gano wannan mujtahidi ne, wannan ya ɗara wancan ilimi. To yanzu kuma dama duk malamai, duk mujtahidai, duk muraji'ai kaf ɗinsu hafizahumur Rahman, dukkan su sun haɗu akan ana bin fatawan a'lam akan sauran wanda ba a'lam ba. Shi yasa ma sai da Imam Khomeini ke cewa ma'a mura'atul a'lam fal a'lam, tare da kiyayewan mafi sani sai a ɗauki mafi sani shi za a fara bi. To sai inda shi mafi sanin bai kawo fatawa ba, to yanzu babu laifi a bi wanda ba mafi sani ba. Wannan shine. Wal ijtihadu wajibun kifa'i, shi ko ijtihadi wajibi ne a kifa'i, wanda wato in wani ya hau ya ɗauke shi to ya sauke saura. Wato kaman fardu kifa'i a wanda ake fardu kifaya, in wani ya hau ya zama mujtahidi to ba dole sai kowa ya zama mujtahidi ba, amma da za a haɗu al'umma ba mujtahidi cikin su kaf, to wajibi ne su samar da mujtahidi. Yawwa, wanda shine matsalar mu ta ƙarshe. Fa iza tasadda lahu man yaktafi bihi saqatal taklif alal baqin, kamar yadda na faɗa kenan, in ya zama wani ya tashi yayi to ya faɗi ga sauran al'umma. Wa iza tarakahu al-jami', in duka suka bashi, istahaqul iqaba jami'an, dukkan sun cancanta Allah ta'ala ya musu azaba. Dukkan sun ƙi zama mushaidi, ba mushaidi, dukkan su al'umma sun taru babu, to nan Allah ta'ala zai tuhume su. Wa qad yata'azzaru al-amalu bil ihtiyadi ala ba'd al-mukallafin, to yana ainihin tsananta ga wasu daga cikin ainihin wato masu ihtiyadi su aiki da wannan akan wasu mukallafai. Akwai mujtahidi mutlaq, akwai mujtahidi mutajazzi. Zan kulle da shi. Mujtahidi mutlaq shine mujtahidin da Allah ta'ala ya ba shi ilimi a am, ya buɗe ilimin shi ƙwarar gaske, zai iya ba da fatawoyi ta ko ina, kowane babi ya iya razinsa. Shi kuma mujtahidi mutajazzi shi ya ɗauki wani fanni ne nan ya fi ƙwarewa, to shi ake ce ma mutajazzi. To ina ganin insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu dakata a nan, sai karatunmu na gaba kuma sai mu shiga abin da ainihin matsala ta gaba za ta ba mu dangane da abin da ya shafi shi kuma ayyukan da mukallafi zai da kuma abin da ya shafi kila ko ihtiyadi ko wani abu mai kama da haka ko at-taba'id da sauransu. Za mu ga insha Allah ta'ala zai amfanar da mu yadda za mu iya gane wa ya kamata. Abin da ban faɗa ba shine ba a tilasta ma mutum yin taƙalidi da wani, ma'ana iyaye ko mata ko miji ba zai tilasta ma matar shi wani zaki bi ba.
Iyaye ba za su tilasta ma 'ya'yansu wane za ka bi ba, a'a, za su iya bashi mujtahidi su ce ga wani, ga wani, ga wani, wani kaga kafi natsuwa, ya ɗan yi muɗala'a ga littattafan shi ya gani, a ɗan karanta da shi, wanda ya natsu ya bi, babu laifi ka ce ya je ya yi. Ba za ka ce tilas ina bin wane, wane shi ma sai ya bi wane ba. Insha Allah ta'ala da wannan za mu karkare. Muna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masu malam lafiya kuma ya saka musu alkhairi, don su ne suka ɗora mu bisa wannan hanya. Alhamdulillah, ko lokacin za mu je karatu, to sai da muka je muka shawarci shi kanshi Malam Hafizu wallah, muka ce za mu je karatu Iraki. Ya yi murna ya ce wannan mun ji daɗin da aka shawarce mu. Sai muka ce to me ake so mu karanto? Sai ce to mu dai in wanda muka fi so ne a karanto wannan fiqhu da aqida. Sai ta maimaita, ya ta maimaita. To muna fatan Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya. Don nan nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.